الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الباب الرابع. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Ighathatul Lahfan fi Masa'id Shaitan, wanda asalin littafin Ighathatul Lahfan na babban malamin Al-Hafiz Ibn Al-Qayyim, Allah ya masa rahma. Za mu tashi darasi na huɗu, babi na huɗu. Muna gabatar da darasi a wannan masallaci na Abdullah bin Abi Zaid Al-Qayrawani a nan a Kuntau, a unguwar Yamadawa a birnin Kano. Babi na huɗu yana cewa: fi anna hayatal qalbi wa ishrakahu maddatu kulli khairin fihi, wa mautahu wa zulmatahu maddatu kulli sharrin fihi. Babi na huɗu ya ce fi anna hayatal qalbi, cewa rayuwar zuciya, wa ishrakahu, da kuma haskakarta, maddatu kulli khairin fihi. Wato dalilin hakan shine abin da yake cikin zuciyar shi yake raya ta, shi yake haskaka ta. Madda da ke cikin zuciyar, kowace zuciya abin da ke ƙunshi a ciki shine yake reflecting, yake fitar da tasiri na wannan mai zuciyar. In ka ga alheri, to maddar da ke cikin zuciyar na alheri shi yake haskaka ta, kuma a ga duka alheri tare da ita. Wa mautahu, abin da yake mutuwar zuciya, wa zulmatahu, da kuma duhuwarta, maddatu kulli sharrin fihi, shine wato abin da ke cikin zuciya na sharri shi yake kashe ta kuma yake sanya ta duhuwa. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya ce: aslu kulli khairin wa sa'ada lil abdi, bal li kulli hayyin natiqin, kamaluhu kamalu hayatihi wa nurihi, kamalu hayatihi wa nurihi. Yace aslu kulli khairin, asalin dukkan alheri, wa sa'adatin, da jin daɗi, lil abdi, gabawa, bal li kulli hayyin natiqin, ga dukkan wani mai rai wanda yake magana, shine kamalu hayati, cikar rayuwar wannan bawan, wa nurihi, da kuma haskakuwar wannan ainihin bawan. Fal hayatu, rayuwa, wa nuru, da haske, maddatul khairi kullihi, su ne tushen dukkan alheri, rayuwa da haske. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: awa man kana maitan, shin wanda ya kasance matacce, fa ahyaynahu, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nasi, wanda da shi yake tafiya a cikin mutane, kamar mathaluhu fi dhulumati, zai yi ɗaya da wanda yake tafiya a cikin duhu, laysa bi kharijin minha, wanda ba zai fita daga wannan duhuwa ba, za su yi ɗaya? Fa jama'a baina aslaini al aslaini. A wannan aya Allah ta'ala ya haɗa tsakanin asali guda biyu, alhaya wan nur, rayuwa da kuma haske. Ya ce: awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura. Shin wanda i kasance matacce, Allah ya ce sai muka raya shi kuma muka sanya mar haske, muka bashi haske. Kaga bayan rayuwar sai da ƙara da me? Da ƙara masa annur, haske ga wannan mai ran. To da a ce yana da rai amma bai da wannan haske, to daidai yake da wanda bai da rai, domin duk ran da bai da wannan haske bai da wani amfani. Dole sai an samu wannan al'amari guda biyu, alhaya wan nur, rayuwa kuma da wannan hasken. Fa jama'a bainal aslaini, aya ta haɗa abubuwa guda biyu, alhaya wan nur, rayuwa da haske. Fa bil hayati, domin da rayuwa ce, takunu quwwatuhu wa sam'uhu wa basaruhu wa haya'uhu wa iffatuhu wa shaja'atuhu wa sabruhu. Idan mutum yana da rayuwa ne, takunu quwwatuhu, da shi ne zai samu ƙarfi, wa sam'uhu, da shi ne zai ji, wa basaruhu, da shi ne zai gani, wa haya'uhu, da shi ne zai samu ɗabi'a ta kunya, Wa iffatuhu, da shine zai samu ɗabi'a ta kamewa. Wa shaja'atuhu, da wannan rayuwa ne zai samu shaja'a, shine jarinta. Wa sabruhu, ya samu haƙuri. Wa sa'iru akhlaqihi al-fadila, da dukkan ragowar halaye ɗabi'u kyawawa, sai idan akwai rayuwa ne ake samun su. Wa mahabbatuhu lil hasani, da kuma ƙaunarsa ga abin da yake mai kyau. Wa bughduhu lil qabihi, da ƙinsa ga abin da yake mummuna. Fa kullama qawiyat hayatu, da yayin da rayuwarsa ta zamo ta inganta ta yi ƙarfi, qawiyat fi hadhihi sifat, to waɗannan sifofi suna tabbata ga wannan bawa. Wa iza dha'ufat hayatuhu, idan rayuwarsa ta yi rauni, dha'ufat fi hadhihi sifat, to waɗannan sifofi sai su yi rauni tare da shi. Wa haya'uhu, kunya, ɗabi'a ta kunya, min alqaba'ih, daga munanan abubuwa, huwa bi hasabi hayatihi fi nafsihi, gwargwadon yadda yake rayuwarsa ta inganta shine zai zamo ya samu inganci wajen kunyarsa. Ma'ana ɗabi'a ta kunya tana ingantuwa ne idan akwai rayuwa ingantacciya. Idan rayuwa ta yi muni, to ɗabi'a ta kunya tana rauni, tana gushewa. Kuma ɗabi'a ta kunya dama mu a musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana agwami suke da me? Da imani. So kaga idan babu kunya babu imani. Idan kunya ta yi rauni, imani ya yi rauni. Shine malai ce wa haya'uhu, ɗabi'a ta jin kunyarsa, min alqaba'i, daga munanan halaye, huwa bi hasabi hayatihi fi nafsi, yana faruwa ne gwargwadon rayuwarsa akan kansa. Fal qalbu sahih, zuciya kyakkyawa ingantacciya, alhai, rayayya, idza uridat alaihi alqaba'ih, idan munanan al'amura suka bujiro ga wannan zuciya, nafara minha, wannan zuciya tana gujewa munanan ɗabi'u, bi tab'ihi, da ɗabi'arta. Duk zuciya mai kyau ba ta yarda da ɗabi'a mummuna. Zuciya mummuna ita take karɓar ɗabi'a mummuna. Mala ya ce idan zuciya mai kyau ce, to ɗabi'arta wannan zuciya bisa ɗabi'atan kenan tana gujewa duk abin da yake mummuna. Wa abghadaha, tana ƙin abin da yake mummuna. Walam yaltafit ilaiha, kuma ba ta waigawa zuwa ga wannan al'amari mummuna. Idan zuciya tana da rai, to ba ta karɓar abin da yake na asha ne. Amma zuciyar da ta mace ta lalace, ita ce ba ta kyamatar abin da yake mummuna. Duk yayin da kaga mutum yana iya karɓa abin da yake mummuna, to zuciyarsa ta mutu ta lalace. Amma zuciya mai rai, mai lafiya, mai imani, duk inda ta ga mummuna tana guje masa, tana ƙin abin da yake mummuna. Sai ya ce bi tabi'ihi, da ɗabi'arta, ba da takallufi ba. Ku riƙa gane abin da malam yake faɗa, ba da takallufi ba. An ce takallufi shine kai ta ƙoƙarin ƙin abin, alhali zuciya tana me? Tana jan kai zuwa abin. Kaga wannan takalluf ne. A'a, in dai zuciya rayayya mai kyau ce, tana ganin mummuna sai ta kyamace shi ɗabi'atan. Wannan ke nuna mai alamar zuciya ta inganta, tana da rai kyakkyawa ce. Duk yayin da zuciya ta ga mai rai mai kyakkyawa ta ga mummunan abu, to ɗabi'atan ba ta ƙauna abin, ba ta son abin. Shi yasa ya ce me? Bi tab'ihi, da ɗabi'arta. Wa abghadaha wa lam yaltafit ilaiha, kuma zuciyar tana kyamar mummunan abu, kuma ba ta waigawa zuwa ga abin, ba ta ma sha'awa abin. Saboda mai zuciya akwai ragowar rayuwa tare da ita. Amma idan ta mutu ta lalace, to kuma tana karɓar duk abin da yake mummuna ne. Bi khilafil qalbi mayyiti, sabanin zuciya matacciya, fa innahu la yufarriqu bayna al-hasani wal qabih. Zuciya matacciya ba ta bambance tsakanin kyakkyawa da mummuna, ba ta bambancewa. Ku riƙa gane abin da malam yake faɗa. Za ka yi mamaki ka ga mutum yana ganin abin da yake na barna ne, idan ka nuna kyama sai ce, to me a ciki? To me a ciki? Me a ciki? Saboda ya riga ya shi zuciyar ta lalace, har ma ba ta kyamar abin da yake mummuna, har ma ba ta kyamar abin da yake. Kaga wannan alamar mutuwar zuciya kenan.
Alamar rashin imanin ta kenan, alamar lalacewar ta kenan. Amma zuciya mai lafiya, mai imani, in ta ga mummunan abu tana kyamarsa, tana kyamarsa, saboda ɗabi'ar ta dama ta ginu akan alheri. Wata rana mun je da wani ɗan uwa masallaci a Lagos wata juma'a, sai muke ta neman inda za mu zauna, mun je a makare, aka nuna mana wani waje. Muna zuwa sai muka ga mata ne a sahu da maza. Wallahi malam yana ganin abin sai hankalinsa ya tashi, saboda ga sahu na mata ga sahun maza a jere. Sai yayi haka? Amma su a wajen wanda suke so ba abin nan ba sai su ɗauka to me, su a wajen su kawai ba wani abu ba ne. Amma haka abu ne mummuna, ta ya za a gwama sahu maza da mata a waje guda? Abu ne wanda yake bai kamata ba. Ɗabi'atan yana ganin abin sai ya nuna damuwarsa, saboda me? Ɗabi'atan dama mutumin da isa ba kamar wanda yake rayuwa a irin nan arewacin Najeriya a lungunanmu, idan ya je ƙasar kudu ya zai a farkon zuwa, duk inda abu ya gani sai ga hankalinsa ba, ya ce subhanallah, ya haka? Zai riƙa ganin abubuwan da shi bai saba gani ba na asha, so sai ka ji duk yana cikin wani kunci, wani rashin sakewa. In dai ya fita ya kewaya zai ba yadda za a yi ya dawo hankalinsa ba a damu cikin damuwa, saboda zai ta gana abubuwan da shi wannan, saboda alamar rayuwar zuciya kenan. Amma wanda ya riga ya lalace fa, shi a wajensa kawai normal ne, ko duk abin da ya gani mummuna ba zai ji wani kyama da damuwa ba. To wannan alamar rayuwar zuciya kenan da kuma mutuwarta. Shi yasa ya ce bi khilafil qalbi almayyiti, sabanin zuciya matacciya, fa innahu la yufarriqu bayna al-hasani wal qabih, ba ta bambance tsakanin mai kyau da mara kyau. Kama kala Abdullahi bin Mas'ud, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Allah ya kara masa yadda, ya ce halaka man lam yakul lahu qalbun, ya halaka mutumin da ya zamo ba shi da zuciya, ya arifu bihi al-ma'ruf wal munkar, da yake bambance tsakanin kyakkyawa da mummuna. Ya halaka wanda zuciyarsa ba ta iya gane mai kyau da mara kyau. In an yi magana ce to sai me, to me a ciki, ce subhanallah, yaya haka? Ya ce to me, to me, yanzu kai baka jin kunya a matsayinka na kamili babban mutum mai shekaru har ka fara furfura da babban riga, kana rawa a cikin mata a abin nan a wajen biki, subhanallah. Sai ce to me, to me. Kaga saboda ya lalace, shi baya ganin kyamar wannan abin, ko ya zauna ana irin wannan abin yana ta abin nan baya, saboda zuciyar ta riga ba ta iya bambance tsakanin munkari da me da ma'arufi. Shi a wajensa duk ɗaya ne, shi a wajensa duk ɗaya ne. In aka yi shiga mummuna, mace ta fito tsirara, yarsa ko matarsa ce subhanallah, yanzu kai ba musulmi ba ne kai, ya ka bar yarka tana irin wannan, ya ka bar matarka? Sai ce to sai me, to sai me. Kaga alama zuciyarsa ta yi me, shi baya ga iya bambance munkari da ma'arufi. Amma kai ba musulmi ba ne, ba Allah ya hana mace ta fito tana bayyana jikinta da irin wannan tufafi ba, ba ta yi lullubi ba? To sai ce to me, to me. Kaga ya nuna shi zuciyarsa ta riga ya ta mutu, shi bai san ma'arufi bai san munkari ba, shi a wajensa duk ɗaya ne. To alamar wannan ita ce ta mutuwar zuciya. Wa kadhalika alqalbu almarid bishahwa, haka nan zuciyar da take tana da cuta, ba ta da lafiya, tana da cutar sha'awa, tana da cutar sha'awa. Fa innahu li da'fihi, saboda raunin wannan zuciya, yamilu ila ma ya'ridu lahu min zalika, yana karkata zuwa ga abin da yake bujurowa gare shi na irin wannan ababen sha'awa din, bi hasabi quwwatil maradi wa da'fihi, gwargwadon girman cutar da kuma raunin cutar. Idan cutar sha'awar ta yi masa yawa, to shine za ka ga ya dasa kujera a titi yana bin mata da kallo, duk wanda ya dasa mata ido sai ta bace, sannan idawo ya kuma waiga, duk wanda ya dasa ido sai ta bace, zai dasa kujera. Kaga wannan cutar ta yi masa me? Ta riga ta zamo cancerous kenan, ta zama kansa. Kuma baya jin kunyar idan mutane, idan ka taba shi ce me haka, baya jin kunya. Kuma zai iya zamowa ba yaro ba ne, babban mutum ne, Amma ya riga ya cutar ta yi masa illa har baya iya me danne cutar ta bayyana, baya iya ɓoye ta. Wani kuma akwai cuta amma ɗan rauni tare da ita, saboda haka in ya ga abin nan ya ƙura masa ido, in ka ce wani kuma sai ya faɗaka haka, sai ya dawo ya shiga hayyacinsa, sai ya ji nauyi, ya ji kunya. Kamar abin nan ne, cutar ta tafi ta dawo, abu ne wanda yake ya tajazabu. In ji malam ya gaya mana a wancan littafin ko addawar dawa, abubuwa biyu ne suke jan shi, amma maganin abin shine imaninsa. In yana da imani, zuciya mai kyau, dama la yaltafit, baya waiga wannan abin, ya san ba da wata fa'ida. Amma in akwai wannan cutar ta fara cin zuciyar, to yana leke-leke, yana waige-waige. Kuma idan ya samu kanshi a fake a wani lungu, to sai ya sau jiki, yana ganin ba wanda yake ganin shi, amma yana manta cewa Allah yana gani, saboda cutar ta fara cin zuciyar. Amma in zuciyar tana da kyau, baya yadda ya biye wa wannan cuta ta sha'awa din. Wa kadhalika idza qawiya nuruhu, kamar haka ne idan haskensa yi ƙarfi, wa ishraquhu, in kashafa lahu suwaru al-ma'lumat wa haqa'iquha ala ma hiya alayhi. Duk yayin da haske na imani yayi ƙarfi a zuciyarsa, to in kashafa lahu suwarul ma'lumat, za a yi masa, a yaye masa haƙiƙanin yadda al'amura suke, wa haqa'iquha, ya gane haƙiƙanin al'amura, ala ma hiya alayhi, yadda abin yake Allah zai nuna masa. Fastabana, sai ya bayyana gare shi husnal hasani bi nurihi, kyan mai kyau da haskensa, wa atharahu bi hayati, sai ya fifita mai kyan saboda rayuwar zuciyar tana raye ne. Wa kadhalika qubhul qabih, kuma sai Allah ya haska masa munin mummuna, saboda me? Wannan hasken imanin ne yake haska masa. Duk yayin da ya ga abin da yake na tsiraici, abin da yake na barna, wallahi malam, in zuciyar da kyau sai ji ta duk zuciyar ta dagule, baya jin daɗi, sai ya kyamaci abin. Amma duk inda ya ga abin da yake na wato da'a ga Allah, na sutura, na kunya, kuma sai ya ji daɗi, saboda me? Allah ya rigaya, saboda hasken da yake da shi na imani, Allah ya haska masa, yana iya gane kyakkyawa a wajen Allah kuma ya so kyakkyawan abin da Allah yake so. In ya gani sai ya ji daɗi, sai ya ji zuciyarsa ta kwanta. Abin da yake Allah baya so, in ya gani sai ya ji ba daɗi, sai ya ji hankalinsa ya tashi in ya gani. Shine fastabana lahu husnal hasani bi nurihi, hasken imanin ne zai haska masa kyan abu mai kyau. Amma wani irin kyau? Kyau a mahanga ta me? Abin da Allah ya haska masa, me Allah yake so. Abin da Allah yake so shine mai kyau. Idan ya ga mace cikin sutura, sai ka ji ya ji daɗi, sai saboda Allah yana son wannan. In ya ga abin da yake na yi wa Allah da'a, sai ya ji daɗi don Allah yana son wannan. Allah ya haska masa, sai ya ga zuciyarsa tana son duk abin da yake na da'a ne ga Allah, abin da yake Allah yana so. Duk yayin da ya ga abin da Allah baya so kuma, zuciyarsa sai ta ƙi abin, sai ya munana gare shi, ba zai ga kyan abin ba. Ko da ya ga tsiraici, ba zai burge shi ba, saboda abu ne wanda yake mummuna a wajen Allah, shi ma mummuna a zuci, saboda Allah ya riga ya haskaka zuciyar, baya wani burge shi, saboda me? Akwai haske, zuciyar rayayya ce, zuciyar tana da rayuwa. Kuma irin wannan zuciya ita ce wata in ya shigo masallaci sai ya riƙa jin daɗi, duk inda yake kuma yana so ya je inda ake wa Allah da'a, yana da sai ka zuciyarsa tana samun nutsuwa da jin daɗi, saboda akwai rayuwa, akwai haske a cikinta. Amma idan zuciyar akwai cuta a cikinta, to ba ta iya jurewa wannan. Amma fa tana iya jurewa akasin haka, abin da yake mummuna za ta iya jure masa, amma abin da yake na da'a ga Allah ba ta iya jurewa wannan. Ba zai iya zama ya yi zikiri ba, ba zai iya zama ya karatun Qur'ani ba, ba zai iya zama ya ji wa'azi ba. Wannan yana jin akwai kunci a zuciyar, alamar kenan zuciyar akwai me? Akwai cuta a cikinta. Amma zuciya rayayya wadda Allah ya haska ta da haske na imani, to duk inda alheri yake tana son wajen, baya kosawa, baya kosawa. Duk inda alheri yake zuciya tana wajen. Wa qad zakara subhanahu wataala hadain al-aslaini, Allah ya ambaci wannan asali guda biyu fi mawadi'a min kitabi, a gurabe da yawa a cikin littafinsa Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa kadhalika, kamar haka ne, auhaina ilaika, muka yi maka wahayi ya kai manzo sallallahu alaihi wasallama, ruhan min amrina, ruhi daga cikin Al'amarinmu. Menene ruhi? Malamai suka ce abin da ake mai da ruhan a nan alqur'ani, muka yi maka wahayi na alqur'ani. Min amrina, daga al'amarinmu, ma'ana daga wahayinmu muka yi maka wahayi da alqur'ani. Ma kunta tadri, baka kasance kana sana ba, mal kitabu, shi wannan alqur'ani baka san da shi ba, baka san abin da ke ƙunshi a cikinsa ba. Walal imanu, al'amarin imani baka san shi ba, sai da muka yi maka wahayi muka haska maka sannan ka gane. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya shi wannan alqur'ani ya zamo haske, nahdi bihi man nasha'u, da muke shiryar da wanda muka so da shi, min ibadina, daga cikin bayinmu. Sai ya ce auhaina ilaika ruhan min amrina, mun maka wahayi na ruhi daga al'amarinmu. Fa jama'a bainar ruh, ayan nan a cikinta Allah ya hada tsakanin ruhi alladhi yahsulu bihi al, domin an ce maka ruhi ana nufin abin da yake sanya rayuwa ta gudana. Ma'ana ruhi shine madda, shine abin da in babu shi babu jikin. Dan adam yana rayuwa ne jiki da ruhi, jikin bai da amfani in ba me ba ruhin. To sai Allah ya haɗa tsakanin ruhi wanda rayuwa take tabbata da shi, wa nur, da kuma haske. Sai yake ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Kaga can ya ce auhayna ilaika ruhan, mun maka wahayi na me? Ruhi. Me ruhin? Suka ce alqur'ani. Sai ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi, muka sanya shi zanto haske da muke shiryar da bayinmu da shi. Alqur'ani shine me? Shine ruhi, shine kuma me? Hasken, shine kuma hasken. Fa jama'a bainar ruh, sai ya hada tsakanin abubuwa guda biyu, shine ruhi alladhi yahsulu bihi haya, wanda rayuwa ke tabbata da shi, wan nur, kuma ya sanya haske, alladhi yahsulu bihi al-idha'a wal ishraq, wanda haske da haskaka yake tabbata da shi. Wa akhbara, Allah ta'ala ya ba da labari anna kitabahu, cewa littafin sa alqur'ani, alladhi anzalahu ala rasulihi, wanda ya saukar ga manzon sallallahu alaihi wasallama, mutadamminun lil amrayni, ya ƙunshi abubuwan nan guda nawa? Guda biyu. Shine me? Fa huwa ruh, alqur'ani ruhi ne, ta haya bihi alquluba, wanda shi da shi zuciya ke rayuwa. In ba qur'ani to zuciya ba za ta rayu ba, kamar yadda in ba ruhi jiki ba zai rayu ba. Wa nurun, kuma alqur'ani haske ne, tastadhi'u wa tushriqu bi, wanda zuciya da shi take iya, wato shi yake haska mata ta gane bambanci tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin kyakkyawa da mummuna. Kaga kenan wannan shine maddar da zuciya take rayuwa da shi. In babu kuma wannan a cikin zuciya, shine take mutuwa in babu shi. Shine hasken alqur'ani, shine ruhi na alqur'ani. Duk zuciyar da babu wannan to ba za ta rayu ba, kuma ba za ta iya bambance tsakanin hasan da kabir, domin babu hasken da zai bambance mata. To kaga a wannan babi malam yayi mana bayani cewa rayuwar zuciya da hasken da ke cikinta yana samuwa ne da madda, wato substance, wato al'amarin da ke cikin zuciyar. To wannan kuma abin da ke zuciya wanda ke haska shine alkur'ani, shine imani. Da shi zuciya take haskakuwa, da shi zuciya take rayuwa. Sannan abin da yake kashe zuciya shine rashin imani, rashin hasken alkur'ani. Saboda ka zuciya ba za ta haskaka ba, ba za ta gane tsakanin daidai da ba daidai ba. Wanda yake nuna maka muhimmancin a karanta alkur'ani kuma a yi ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa kuma yi aiki da shi, domin shine ruhin da yake zuciya take rayuwa da shi, shine kuma hasken da shi ne zuciya take iya haskawa domin bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. Albabul khamis, babi na biyar, fi anna hayatul qalbi, cewa rayuwar zuciya, wa sihhatihi, da ingantuwarta, la tahsulu, ba ta samuwa, illa bi an takuna mudrikan lil haqqi, sai in ta gane gaskiya, muridan lahu, sai ta in ta nufaci gaskiya din, ta gane gaskiyar kuma ta nufaci gaskiya, musiran lahu ala ghairi, sai ta fifita gaskiya akan abin da yake ba na gaskiya ba ne. Wannan shi yake sa zuciya ta rayu kuma ta inganta. Fi anna hayatal qalbi wa sihhatihi la tahsulu, zuciya ba ta rayuwa, zuciya ba ta ingantuwa, illa bi an takuna mudrika, sai ta in ta gane gaskiya, muridan lahu, sai ta nufaci gaskiya din. Bayan ta gane gaskiya, ba ganewa ba kadai, Ta yi nufin kuma riko da gaskiya din. Musiran lahu ala, ta fifita gaskiya akan duk abin da yake ba na gaskiya. To nan ne zuciya take rayuwa, nan ne zuciya take rayuwa. Amma misali dan an ga gaskiya an gane ta, amma ba a nufin a yi aiki da ita, za ta yi amfani? Ba za ta yi amfani ba. Sai an yi irada, iradatul haqq, ka ga gaskiyar kuma ka yi nufin aiki da gaskiyar, sannan ka fifita gaskiyar akan abin da yake na ƙarya, abin da yake na barna. To in kai haka, to zuciya za ta inganta, za ta rayu. Lamma kana fil qalbi quwwatani, mala ya ce yayin da zuciya akwai wasu al'amura guda biyu, quwwatani, masu ƙarfi da suke cikin zuciya, shine quwwatul ilmi wat tamyiz. Na farko ƙarfin ilimi, gane al'amura kenan na daidai da bana wanda yake ba na daidai ba, wat tamyiz, da kuma tantancewa da bambancewa tsakaninsu. Wannan shine alquwwatul al'ula kenan. Wa quwwatul irada, da kuma ƙarfi na nufin aiki da gaskiya din. Ka san gaskiya kuma ka yi nufin aiki, ka yi jarunta wajen aiki da me? Da gaskiya. Domin ba wai kawai sanin gaskiyar ba, idan ka san gaskiyar kuma ka yi rauni ba ka yi jarunta wajen aiki da ita ba, ka ba ta yi maka amfani ba, ko ba haka ba? Ka san kaza ba daidai ba ne, sai ka samu kanka a wannan tsaka mai wuya, ga kana fuskantar abin. Yanzu ka iliminka na cewa ba daidai ba ne, idrakinka ka gane, yanzu abin da ake buƙata shine me? Quwwatul irada. Kuma yanzu ka rinjayi zuciyarka, ka yaƙe ta akan abin da ba daidai ba ne, kada ka yi shi, kada ka yi shi, kada ka yadda wani abu, wato shedan da zuciya su rinjaye ka wajen aiki da barna, alhali ka gane cewa ba daidai ba ne. To wannan ma wani abu ne muhimmi, ba wai iya gane daidai da ba daidai ba. Nawa ne suka san daidai da ba daidai ba, amma kuma sun kasa rinjaye zuciyarsu, ko ba haka? Sun samu kansu a wani yanayin da aka ce ya haka, ya ce wallahi shedan zuciya, ba haka suke cewa ba. Duk wanda aka kama da ba daidai, me yake cewa? Kai yanzu ka san abin da kai daidai ne, ce wallahi ba daidai ba ne. To dan me kai? Ce shedan zuciya. To dan me zaka biya shedan? Kaga kenan shaja'a ta yaƙar iradar cewa ta yi daidai, shi ma wannan jarunta ce, ba kowa yake iya yin ta ba. Saboda zuciya tana da son abin da yake na sha'awarta ne. Da yawa za ka ga abubuwa kana so, to amma ba haka muke magana ba. Da kaso din sai ka tsaya ka auna, daidai ne abin da kake so, ya dace da daidai? Ce wallahi ba daidai ba ne. To yanzu ka riga ya ka samu quwwatul ilm wat tamyiz, ko? To yanzu abin da ake buƙata quwwatul irada, jarinta ta cewa wallahi zan yi daidai, ba zan yi abin da yake ba na daidai ba. To wannan kuma wani abu ne daban, wanda nan ne maza suke faɗuwa. Sai ya ta shawara, zuciyar na cewa to ai ba wanda yake ganin, to in ka karɓa ma kawai ba iya yanzu ba ne, kuma ai kar ka manta kana da buƙata, kana da kaza da kaza a gida, wannan cin hanci ne aka miko brown envelope, kake ta shawara, ka ce bai kamata ka, to amma ai sai shi ne ta jero, to ai buƙatar da kaza da kaza, akwai bukatu, tabbas haka ne. Kuma yanzu in karɓa ai gobe insha Allah ai ka daina ma, iya wannan ne kuma larura ce, karɓi kawai ba za ka koma ba. To nan ake ja, ko ba haka ba? Sai ka ga ana ta tunani, sai a yi jin zuciyar na so amma kuma ba daidai ba ne. To wani jarumin ne zai haƙura ya ce kai ba na so? Sai jarumi, ko ba haka ba? To yanzu da yawa mutane sun faɗa a wannan babin. Sai ce ai shedan, sai ce to ai kai irin kama nawa ne mutanen kirki, kai mai ma kake yi? Iya wannan ne kawai. Kuma kai da kake ƙoƙarin ma salloli duk a jam'i ma, ai insha Allah. Kuma kai da kake zai ta tuno maka wai dai. Kuma dama kamar yadda muka ambata a baya, buƙatar saka fara ne. Shi dama cuta ta sha'awa ta bakin Bahaushe ne, maganinta kar a soma. In kai ɗaya ka ji daɗi, to kuma gobe sai a kuma cewa to ai ba sai an wannan, ai ba sai an koma ba. Kana yin bin shi kenan ka gama yawo. Yanzu wannan da'i da yake zuciyarka ina gaya ma duk sai ka ji ma to ai kaza ai kaza, shikenan kawai an gama. To amma in ka rinjaye na farkon nan, kai haƙuri ka danne zuciyar, Shi yasa muna faɗa cewa akwai wanda suke yin sabo suna kuka da hawayensu, sun san ba daidai ba ne wai, amma suna da awarci ma akan musibar da zaka auka ciki ta azabar Allah, ko ba haka ba? Allah ya ce isbiru aula tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna. In ka shiga wutar jahannama, Allah zai ce ma fasbiru aula tasbiru, ko yan wuta ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri, wannan ruwanku, Allah zai gaya muku. In dai ka shiga wutar jahannama, wannan batun yin haƙuri ma bai taso ba, ko ka yi ko kar ka yi, is your own business, ai kana cikin wuta. Allah zai ce fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ɗaya ne da ku yi haƙuri cikin musibar wuta da kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne. Sai ya ce innama tujzauna ma kuntum, sakayyar abin da kuka yi ne ko kasa haƙuri a can. Tunda ba ku yi haƙuri a can ba, nan ko ku yi haƙuri ko kar ku yi dai, yanzu ai ga akibar. To wannan shine abin da zai faru a gobe kiyama. So ka zaɓi haƙurin wanne za ka yi, na nan ko na can. Ka san dai wutar jahannama ba batun haƙuri cikinta. Wannan musibar ina batun haƙuri? Wa zai iya haƙuri da azabar wuta? Babu. To amma ana da wani zaɓi ne? Wanda ya shiga wuta yana da bakin magana ne? Abin da kai shi kake gani. Shi yasa kai haƙuri yanzu, ka riƙa tuno haƙurin yanzu shi ifi maka fiye da aƙibar gobe, wanda haƙurin ko kai ko kar ka yi dole dai ka shiga cikin masifa. Ai gwanda kai haƙurin yanzu. To wannan shine ma'aunin. Shine ma yake cewa lamma kana fil qalbi quwwatani, a zuciya akwai kuwa guda biyu, wato wasu al'amura masu ƙarfi guda biyu, quwwatul ilmi wat tamyiz. Quwwa, ƙarfi na ganewa, shine al-ilm, sanin abu yadda yake, wat tamyiz, da bambance tsakanin daidai da ba daidai ba, wa quwwatul irada. Quwwa ta biyu shine ƙarfi na irada, wato nufin zuci, wal hub, da san abu, zuciyarka tana so kuma tana nufi. Kana kamaluhu wa salahuhu bi istimali hatayn alquwwatayn fima yanfa'uhu. Shi yasa kana kamaluhu, kamala ta zuciya, wa salahu, da ingantuwarta, bi istimalihi, shine mutum yayi amfani hatayn alquwwatayn, da waɗannan kuwa guda biyu, ƙarfi guda biyu, fima yanfa'uhu, cikin abin da zai amfanar da shi, wa ya'udu bi salahihi wa sa'adati, wanda zai maido masa ko ibashi salaha, shine ingantuwar rayuwar duniya da sa'ada da kuma jin daɗin duniya da lahira. Fa kamaluhu, kamala ta ingantuwar zuciya, bi istimali quwwatil ilmi, shine mutum ya amfani da ilimin da Allah ya bashi, quwwatul ilmi ɗin nan, ƙarfin ilimi, fi idrakil haqqi wa ma'rifatihi, yayi ƙoƙari ya gane gaskiya kuma ya santa, ya riski gaskiya kuma ya gane ta, cewa kaza shine gaskiya, yayi ƙoƙarin ganewa. Wa tamyiz bainahu wa bainal batil, abu na farko kenan, yi ƙoƙari ka bambance tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin gaskiya da barna, ka gane. Domin in ba gane ba sai ka yi barna kana nufin wai kai wai gaskiya kake nufi. Mutum zai ta barna irin yadda ake sa bom a masallaci, wai wanda ya sa bom shi me yake nufi? Wai shi tsantsan gaskiya yake nufi, shi gaskiya kenan, kaga ya kuskure. Amma wai shi a nan wai fa wai gaskiyar, wai iya gaskiyarsa kenan shi. Amma a cikin masallata, shi a wajen shi wai wannan masallatan bai yadda da sallarsu ba. Kaga wannan, wato shi yasa kake buƙata ka gane gaskiyar ita kanta ma, ka santa, kar ka je garin neman gaskiya ka yi barna kana nufin wai kai wai gaskiya kake yi. To wannan masifa ce, ku riƙa gane wannan. Wannan magana tana da muhimmanci ba. Yanzu da yawa wai suna cewa wai su gaskiya suke nufi, wai iya gaskiya su kenan. In ka ce me gaskiya, sai ce su a iya abin da suka fahimta gaskiya komai ma Allah ne, wannan abin magana Allah ne, wannan abin ɗaukar abin Allah ne, wannan carbin Allah ne, su ma alloli ne, wai iya abin da suka gane su ne. Kaga sun bace gabarin garin sanin gaskiya. Wannan ba gaskiya bace wannan. To da yawa shi yasa yake cewa kan min muridin alkhairi lam yudriku. Da yawa mutum wai zai nufaci wai shi gaskiya alheri yake so, amma sai ga ya kuskure. To saboda haka shi yasa yake cewa fa kamaluhu, ingantuwar zuciya da kamalata, bi istimali quwwatil ilmi fi idrakil haqqi wa ma'rifati, ilimin da Allah ya baka nutsu ka gane gaskiya, wa tamyiz bainahu bainal batil, ka gane bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya, wa bi istimali quwwatil irada, in ka gane ka yi amfani da kuwa ta irada, nufi, wal mahabba fi talabil haqqi, wajen Neman gaskiya din da riko da ita. Ka gane gaskiya, to yi riko da gaskiya din. Ba wai iya gane gaskiyar ba. In ka gane ta ma, so da yawa mutane suna gane gaskiya amma ba sa iya aiki da gaskiya din saboda dalilai da yawa. To ka gane gaskiya kuma ka yi jarinta wajen aiki da gaskiya din. Wa mahabbatuhu ko mahabbatihi wa ithari alal batil, ka so gaskiya kuma ka fifita ta akan barna. Faman lam ya'rif al haqqa, wanda ya kasa gane gaskiya, bai san gaskiya ba, fa huwa dallun, shi batacce ne. Wa man arafahu, wanda ya gane gaskiya kuma, wa athara ghayrahu, ya fifita wani gaskiya akan gaskiya alaihi, fa huwa maghdubun alaihi, zai zamo cikin bayan da Allah yake fushi da su. Domin kaga nasara bai gane gaskiya ba, shine Allah ta'ala ya ce mu yi addu'a mu roki Allah, ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim, sai ce ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan, ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, tafarkin da ka siratal ladhina an'amta alaihim, ka dora waɗanda kai ni'ima gare su akan wannan tafarki. Ghairil maghdubi, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, wala dhallina, ba tafarkin batattu ba. Su waye batattu? Su ne nasara. Su ba su gano gaskiya ba, ba su gano gaskiya ba, saboda haka suka bace gabarinta. Su kuma yahudu sun gane gaskiya amma suka fifita ƙarya akan gaskiya, sai Allah ya fushi da su. Wa man arafahu, wanda ya san gaskiya, wattaba'ahu, ya bi gaskiya, fa huwa mun'amun alaihi, yana cikin wanda Allah ya ce mu roki Allah ya sanya mu cikin su, siratal ladina an'amta alaihim. Su waye wanda Allah ya musu ni'ima? Waɗanda suka gane gaskiya kuma suka bi ta, su ne mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce mu roki Allah ya sanya mu cikin wannan al'umma ta mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu roki Allah kada Allah ya sanya mu cikin waɗancan biyun, ad-dalluna su ne nasara, da al-maghdub alaihim su ne yahudu. Su nasara batattu ne, ba su gane gaskiya ba, suka bace ga barin hanya. Su ko yahudu sun gane ta amma suka take ta. To ka roki Allah ya sanya ka cikin waɗanda ya yi musu ni'ima da gane gaskiya da kuma bin gaskiya din. Wa qad jama'a subhanahu wa ta'ala baina hadaini al-aslaini, Allah ta'ala ya hada tsakanin waɗannan al'amura guda biyu, asali guda biyu, fi ghairi mawdhi'in min kitabihi, ba guri ɗaya ba a littafinsa, gurabe da dama. Fa minha, daga cikin inda Allah ya ambaci wannan, qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ni, fa inni qaribun, ce da su ina kusa da su, ujibu da'watad da'i iza da'ani, ina amsa kiran mai kira in ya kiraye ni, falyastajibu li, sa amsa mun kirana, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan su samu shiriya. Fa jama'a, sai Allah ya hada subhanahu wata'ala bainal istijabati lahu, tsakanin amsa masa, wal iman bihi, da imani da shi. Domin cewa ai falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Sai Allah ya hada tsakanin istijaba lahu, amsa kiran Allah, wal iman bihi, da imani da Allah. Wa minha, kuma akwai ayar da, wa minha, daga cikin ayoyin, qauluhu ta'ala, fa Allah ta'ala, an rasulihi sallallahu alaihi wasallama, game da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya ce falladhina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da manzan Allah, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka bashi gudunmawa da taimako, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da Allah ya aiko ya saukar tare da wannan manzo, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Sai Allah ya yi bayanin me? Fallazina amanu bihi, yin imani da manzon Allah, wa azzaruhu, da bashi wato girmama shi, wa nasaruhu, da bashi taimako wajen isar da addinin Allah. Sannan sai ya ce da kuma bin hasken da izo da shi, da kuma bin hasken da izo da shi, imani da shi da me? Bin hasken da in kai haka shine zaka samu me? Falah, babban rabo. Amma idan ka ce na yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ba zan ba hasken da izo da shi ba, an yi ba ai ba kenan. Dole sai ka yi imani da shi, sannan kuma sai ka ba hasken da ya zo da shi. In ka haɗa biyun nan shine alqur'ani. In ka haɗa biyun nan to shine zaka samu rabauta, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yanbaghi an yu'rafa, ya dace bawa ya sani, anna hataini alquwwataini, waɗannan kowa guda biyu, al'amura masu ƙarfi guda biyu, La tata'attalani min alqalbi, ba zuciyar da take wofinta daga wannan guda biyu, babu wata zuciya da babu su a cikinta. Bal in ista'mala quwwatahu al-ilmiyya fi ma'rifati al-haqqi wa idrakihi, idan mutum ya amfani da kuwarsa ta ilimi wajen gane gaskiya da riskar gaskiya, ko dai yayi wannan, wa illa ko kuma ista'malaha bi ma'rifati ma yaliqu bihi wa yanasibuhu min al-batil, ko yayi akasin. Duk mutumin da bai yi ƙoƙarin gane gaskiya ibita ba, to ko shakka babu zai zamo akan barna ne, kuma zai riƙa bin barna ne. Wannan wajibi ne. Wa in ista'mala quwwatahu al-iradiyya, idan kuma bai yi amfani da kuwa ta iradar shi ba, nufin da Allah ya bashi, fil amali bihi, wajen aiki da gaskiya da ƙaunar gaskiya, to wa illa, in ba haka ba, istamalu fi diddihi, zai amfani da ita ne a akasin wannan. Ma'ana wannan al'amura guda biyu babu yadda za a yi zuciya ya zama babu su a cikinta. An gane ko? Ko dai sanin gaskiya da kuma santa da aiki da gaskiya, ko kuma akasin haka, ya san gaskiya ya ki aiki da ita, ya ki nufin gaskiya din. Wannan dole ne a cikin zuciya, domin zuciya kamar yadda masu hikima suke cewa kamar kwalba ce, babu yadda za ta wofinta daga wani abu, ba ta wofinta ita, kamar mazubi ne, ko dai ya zamo alheri ne a cikinsa ko akasinsa, amma ba ya zama empty, dole sai da wani abu a cikinsa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa muna so zuciyarmu ta rayu ta inganta, to mu yi ƙoƙari mu gane gaskiya, sannan kuma bayan gane ta da suka gaskiya, mu yi ƙoƙarin fifita gaskiya wajen aiki da ita. In mun yi haka, wannan al'amura suke raya zuciya, suke inganta ta. Amma duk yayin da ka san gaskiya amma baka yi jarinta wajen aiki da ita ba, baka fifita ta akan ƙarya ba, to ko shakka babu ka ɓata, ka bar hanya ta daidai. Ka san gaskiya, ma'ana ka yi amfani da wannan kowace ilm ɗin da Allah ya baka, wata tamyiz, wajen ƙoƙarin riskar gaskiya. Allah ya baka fahimta, ya baka hankali, ya baka ƙwaƙwalwa. Shi yasa ma ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da ba gane ba, ka tambayi wanda suka sani, dan ka yi me kowa da irin matakin da zai kai ga gane gaskiya. Wani Allah ya bashi ilimi, zai buɗe alkur'ani, zai ɗauki tafsirai, zai ɗauki littafan hadisi da fiqh, ya ta ƙoƙarin bibiya dan ya gane gaskiya. Wani kuma bai da wannan ilimin, amma kuma yana Allah ya bashi fitra, salama ta fitra, shine ingantuwar fitra, yana son gaskiya din. Dama dai haka Allah ya halicci dukkan mutane akan son gaskiya, to yana da wannan fitra din. So sai ya tambaya, yana tambayar wanda ya kyauta masa zato domin ya gane gaskiya. Idan ya gane ta, to kuma ya riko da ita, ya yi aiki da ita, nan rabansa yake shi. Sabanin a gaya masa gaskiya ya ganta a fili kuma ya danne ta, ya yi aiki da abin da yake akasin haka. Albabu sadis, babi na shida, annahu la sa'adata lil qalbi, mu sani cewa zuciya ba ta samun sa'ada, shine jin daɗi, wala ladhata wala na'ima, ba ta samun ladha da na'im. Sa'ada shine wato zuciya ta zamo tana wato an yaye mata dukkan wata damuwa, shi ake cewa sa'ada. Zuciya kai zamo babu damuwa a cikinta. An gane ko? Ladha kuma shine wani jin daɗi da zai riƙa zaka riƙa ji a zuciyarka da ni'ima. Yace babu sa'ada lil qalbi ga zuciya, babu ladha, babu ni'ima, wala salaha, babu ingantuwa ga zuciya, illa bi an yakuna ilahahu, sai idan ya zamo wannan zuciyar abin bautatta, wa fatirahu, wanda ya halicce ta, wahdahu, shi kadai, huwa ma'buduhu, ita take bautawa, wa gayatu matlubi, shi kadai take nufata, wa habba ilaihi min kulli ma siwahu, kuma ya zanto shi take so fiye da kowa. Annahu la sa'adata lil qalbi wala lazzata wala na'ima wala salaha, babu sa'ada, yayewar damuwa a zuciya, babu lazza, jin daɗi, babu na'im, ni'ima, wala salaha, babu ingantuwa ga dukkan zuciya sai da wannan me, illa an takuna yakuna ilahahu wa fatirahu wahdahu huwa ma'buduhu, ya zamo ubangijin wannan zuciya wanda ya halicce ta shi kadai, shi take bautawa, wa gayata matlubi, shi kadai take nufata cikin dukkan al'amuranta. Allah shine kadai a zuciyar. Wa habba ilaihi, Allah ta fi so, Min kulli ma siwa, fiye da komai. Duk zuciyar ta samu wannan, ita za ta samu ni'ima, ita za ta samu lazza, ita za ta samu sa'ada a wannan duniya. Kai kuma sai ka ce a'a, ai duk zuciyar da bata samu abin da ake samu na jin daɗin duniya ba, ba ta da ko sisi, ba ta da kaza, ba ta da kaza, to ina za ta ji daɗi? Sai ce to wannan ka kuskure hanya. Jin daɗin duniya ba a cikin kuɗi yake ba, ba a cikin duk abin da ake ɗan adam yake sani yake tunanin shine abin jin daɗi, ba a cikinsa yake ba. Jin daɗi a duniya da sa'ada shine zuciya ta zamo akwai Allah a cikinta. Ko bata samu komai ba za ta zauna lafiya, ko bata samu komai na abin duniya ba za ta samu sa'ada, za ta samu sa'ada in dai akwai Allah a zuciyar. Mala yake cewa ma'lumun, abu ne sananne, anna kulla hayyin, dukkanin wani rayayye, si wallahi ta'ala, in dai ba Allah subhanahu wata'ala ba, min malakin ko mala'ika ne, aw insin ko mutum ne, aw jin ko aljani, aw hayawan ko wata dabba, fa huwa faqirun, dukkanin halitta mabukaciya ce, ila jalbi ma yanfa'uhu, izuwa ga neman abin da zai amfani wannan rayayyen, wa daf'i ma yadurruhu, da tunkuɗe abin da zai cutar da ita. Duk wani mai rai, Allah kaɗai shine mai alghaniyyu bi zatihi, wanda i wadata da zatinsa, Allah kaɗai. Amma duk wani abin halitta faqirun ne ila Allah ta'ala, mabukaci ne duk abin halitta. Shi yasa Allah ya ce antumul fuqara'u, sai ya ce wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dukkanin bayi ko ne mabukata zuwa ga Allah, amma Allah shine mawadaci abin yabo, shi bai bukatan komai a wajen kowa, amma dukkanin bayi mabukata ne zuwa ga Allah. Ko buƙata iri biyu ce, shine samun abin da zaka amfana da shi, da kuma neman tsari daga abin da kake tsoro. Dama ai duniya kenan, abubuwa guda biyu ne. Duk abin da ake yi a duniya ake samu, akwai kuma ɗaya ɓangaren kana jin tsoron kada wani abu ya gitta ya cutar da kai, ko ya ƙwace maka abin da kake jin daɗinsa, ko ma ya halaka ka baki ɗaya. To wannan abubuwa guda biyu, neman amfani da kuma neman tsari daga cuta, dukkanin wani raye mabukaci ne banda Allah. Allah shine mawadaci, shi baya buƙatar komai a wajen kowa. Amma duk bayi tun daga mala'iku da yan adam da aljanu da halittun Allah, kowane iri ne. Shi yasa Allah ce kulla yawmin huwa fi sha'an, dukkanin kiftawar ido Allah yana cikin sha'ani. Me sha'anin? Shine rayawa, kashewa, biyan buƙatar bayinsa baki ɗaya. Babu kiftawar ido da wani cikin bayin Allah bai da buƙata a wajen Allah, kuma babu kiftawar ido da Allah baya biyan buƙatar bayinsa. Shi mawadaci ne, amma babu kiftawar idon da babu wani mabukaci cikin halittun Allah da yake da buƙata a wajen Allah. Wala yatimmu lahu, kuma baya cika gare gabawa illa bi tasawwurihi lin-nafi ad-dar, sai ma idan ka gane menene amfani, waddar menene ko mai cutarwa. Yanzu muna cewa dan adam mabukaci ne zuwa ga abin da zai amfane shi da neman tsare ga abin da zai cutar da shi. To yanzu abin da muke cewa, in ji malam, wala yatimmu lahu, ba zai ci gaba gabawa sanin menene amfanin nashi, menene abin da zai cutar da shi, sai idan ya yana da ilimin ganewa. Domin wani tamanin sa duk abin da yake ganin kaza ne mai amfani sai ya zamo akasin haka ne, abin da yake ganin kaza mai cutarwa ne sai ya zamo akasin haka ne. Saboda haka batun ma ka nemi amfani ko ka nemi tsari daga cuta baya cika sai ka san meye amfanin meye cutar tukun. Nan ne za ka nemi amfanin kuma ka nemi tsari daga cutar. Wal manfa'a min jinsin na'imi wal lazza, ka gane, domin an ce an-na'im ni'ima da lazza jin daɗi, ai suna ya tara, ko ba haka ba? Ka gane menene na'im din, meye lazza din, menene mai daɗi, ko ba haka ba? Kai mutane kowa yana da irin tunanin. Ka ce gaya mun me abu mai daɗi, kowa abin da yake mai daɗi, wani kofi ne mai daɗi a wajensa, kuma aka ba kofi ba sukari, kai me a wajenka? Sai kai mai ɗaci ne, shi kuma iya daɗinsa kenan. Ya sa kofi ya cika babu sukari, in ya sha sai ya riƙa jin daɗi, yana annashawa. Kai kuma inda za a baka sai ka tofar ka ce wannan ɗacin, shi kuma ni'imarsa kenan. Ka duba mabambanta ɗabi'a. To sai ka gane ma meye daɗin tukuna, meye mai cutar, kafin tuna ka nemi daɗin, ka nemi tsari daga cutar.
Yace wal madarra min jinsil alami wal azab, ka gane me mai cutar tukun dan ka tsare kanka daga azaba da radadi. Abin da yake gaya mana shine mutane suna da bambancin fahimta wajen gane ma wai me daɗin ma. Shi yasa wani sai ya kashe kansa wajen neman kuɗi, tunaninsa babu wani daɗi a duniya kawai sai in kana da kuɗi. In kana da kuɗi ka gama jin daɗin duniya. Sai ya gama tara kuɗin kuma sai ya zo ya sa shi a gaba, sai ya ga me to abin daɗi a cikin kuɗin, ba daɗin, bai ji daɗin ba. An ba shi kuɗin duk abin da yake buƙata, amma kuma sai ya kasa gane wai to me abin daɗi a cikin kuɗin. Wani sai ya ɗauka a'a kaza ne abin daɗin, sai ya gama samun sai kuma ya ga to me a ciki. Shi yasa mutane ya kamata ka gane me mai amfani gare ka a rayuwar duniya, me ma daɗin duniyar, sannan me mai cutarwa, don ka nemi amfanin ka tsare kanka daga abin da yake mai cutarwa. Fala budda lahu min amraini, dan adam babu makawa ga abubuwa guda biyu gare shi. Ahaduhuma, ɗayan shi, ɗaya daga cikin biyun nan, huwa al-mahbub al-matlub alladhi yantafi bi, shine ya gane al-mahbub, menene abin so, al-matlub abin nema, alladhi yantafi bi, wanda in ya samu zai masa amfani, me shi, wa yaltazu bi idraki, wanda in ya same shi zai ji daɗi da samun wannan. Ya kamata ma ya gane tukuna. Wasani na biyu, al-mu'inu al-musilu, to in ya gane abin mai daɗin, ta yaya zai kai ga abin da yake mai daɗin? Wal muhassilu li zalika al-maqsud, wanda zai kai shi ga samun wannan abin. Wa bi za'i zalika amrani akharani, kuma a ɓangare biyu iza zalika abin da yake fuskantar wannan shine abubuwa guda biyu, amrani akharani, al'amura guda biyu. A ma ɗayan su a can ya gane al-mahbub al-matlub alladhi yantafi'u bihi, ko menene al-mahbub, abin da yake ya kamata a so, menene ya kamata ya nema wanda za a amfana da shi kuma za a ji daɗin an samu. Kuma akasin haka ya gane al-makruh al-baghid al-dhar, menene al-makruh, abin da ya kamata ka ƙi, al-baghid abin da ya kamata ka kyamata, al-dhar wanda yake mai cutarwa. Domin in ba gane shi ba sai ka akasa, ka ɗauka wancan wannan ne, wannan wancan ne, ko ba haka ba? Sai mutum ya ɗauka cewa ai abin da yake ya fi komai daɗi shine ya sha abin maye, shi tunaninsa kenan a nan annasha da kuma alhali addar ne wannan, gair muntafi bihi, ba zai amfanar da shi ba. Wasani abu na biyu, almu'inu mu'inun dafi'un lahu anhu, me zai taimake shi ya kare shi daga wancan makaruhi abin ƙi din, ya ma gane shi domin ya kauce masa. Domin wani lokaci zai iya gane makaruhin amma ya kasa mai gane hanyar da zai kauce, garin kaucewa sai ya fada cikin abin ƙi din. Can kuma garin neman abin daɗi kuma sai ya fada cikin abin da ba zai samu abin da yake so ba. Fa hadhihi arba'atu ashiya, abubuwa guda huɗu kenan in ji malam, abubuwa guda huɗu kenan. Ahaduha, ɗaya daga cikin abubuwan nan guda huɗu, amrun huwa mahbubun matlubul wujud, ka gane al'amarin da yake shine al-mahbub, wanda ya kamata ka kaunace shi ka so shi, matlubul wujud, wanda yake shi ya kamata ka nema ka same shi. Hasani na biyu, amrun makruhun matlubul adam, ka gane menene abin ki wanda ya kamata ka guje shi. Asalis abu na uku, alwasilatu ila husulil mahbub, in ka gane mahbub abin da ya kamata ka so, to ya zaka kai gare shi, ka gane wannan ba, ko ba haka ba? Arabi abu na huɗu, alwasilatu ila daf'il makruh, in ka gane abin ki makaruhi, to ya zaka kauce masa, wace hanya ce ta kauce masa? Wannan abubuwa guda huɗu duk mai hankali yana buƙatar su. In ka kuskure hanya, to garin neman idanu, idan garin neman gida sai a rasa ido. Bahaushe ya yi gaskiya, akwai hikima cikin maganar Bahaushe. Garin neman jin daɗi sai ka faɗa cikin abin da yake mara daɗi, wahala, cutarwa. Garin neman rayuwa sai ka faɗa mutuwa, sai ka faɗa mutuwa. Maliki ta fa hadhihi al-umur al-arba'a, waɗannan abubuwa guda huɗu, daruratun lil abdi ko daruriyatu lil abdi, larura ce bawa ya gane su. Menene ya kamata ma ka so a rayuwarka ta duniya? Yaya ya kamata ka kai ga wannan abin so din? Me ya kamata ka guda ka nemi tsari? Ta yaya za ka nemi tsari daga abin da yake mai cutarwa? Bal wa likulli hayawani, kai ba dan adam ba, dukkan dabba ma yana da kyau ta gane. Kuma kai dan adam Allah ya baka me hankali irin naka, da shi kake aunawa. Dukkanin halitta ma Allah ya ba su hankali irin nasu. Ina mai kiwo yake? Idan ka je kiwo ka duba dabba mana, ga ciyayi nan a filin Allah, in ta kai baki sai ta yi me? Sai ta janye jiki.
Sai ta sansana, sai ta ga ya dace da me, da lafiyarta. Ba komai take ci ba, tana kaiwa sai ta kauce. Fitra Allah ya bata wannan me gane abin da yake mai cutarwa da wanda yake, sai ta zaɓa, sai ta ci abin da zai mata amfani. Duk mai cutarwa tana kai hancinta sai ta kauce, dan ta san wannan. Kaga Allah ya sanya wa dabba ma. To kai dan adam min babu aula, Allah ya baka hankali fiye da dabba, ka riƙa mai aunawa. Kana so, kana so, ka tsaya ka auna mana. Na yadda kana so, zuciyarka na so, amma abin da kake so din ya dace a so shi? Ya dace? Kar ka manta kai sunanka bawan Allah. Sunanka? Kun san ma'anar bawa ai ko? A'a, ba ku yi gane ma'anar bawa ba. Ma'anar bawa shine wanda ake mallakarsa. A zamanin da in ka je kasuwa ka sai bawa, sai ka ce masa ɗauki wannan ka kai can. In ya kai sai ka ce ɗauku ka da shi nan. Sai ka ce ɗauke kai so dubu. Bai isa ya ce mai gida ba zan yi ba, saboda bawanka ne. Sai abin da kai da shi. Duk abin da kake so za ka yi umarni, yanka shi ne kawai ba a tunda ba a cin mutum, ba a yanka shi ko a yanke maka ba, amma sai yadda ka juya. Shine ma'anar bawa, sai yadda ka ce masa. Bayi da yanci, bayi da ta cewa. Kai in ka gaji da bawan ma sai ka ɗauko igiya ka sa ma a wuya, sai kai kasuwa ka ce na gaji da wannan, sai ka sai da shi ka ɗan tsaba kuɗin ka, shikenan. Shine ma'anar bawa, wanda bayi da ta cewa, bayi da bakin shi, sai yadda aka yi da shi. To kai dangane da Allah, kai bawan Allah ne, sai yadda Allah ya yi da kai. Kenan abin da ma ya kamata ka so, sai Allah ya ce ma me, ga abin da zaka so. Abin da ya kamata ka ki, sai Allah ya ce me, ga abin da ya kamata ka ki. To abin da aka ce kana so kuma sai Allah zai ce bi hanyar kaza domin ka samu wannan abin da kake so din. Shi kanshi ma sai Allah ya komai kana sai abin da Allah ya ce. Shine ma'anar bawan Allah. In kana so sai ka waiga ka ce Allah yana so, Allah ya yarda a so abin, sai Allah ya yarda, sai ka ce to ina so. To kuma ya zan kai ga abin da nake so din? Sai ka ce kuma sai Allah ya nuna maka hanyar da za ka kai ga abin da kake so. An gane ko? Shine ma'anar bawan Allah. Haka abin nan, kana son kuɗi, eh, to ta yaya ake samu? Allah ya ce a halallahu albai'a. Allah ya ce sai ka tafi kasuwa. Allah ya yarda da kasuwanci, amma a kasuwanci kuma Allah ya ce bai yarda da riba ba. So in ka je kasuwanci ga hanyar samun gutar, sai a ce Allah baya son wannan, ba hanyar da Allah kenan, hanyar riba ba hanyar da Allah yake so a samu kuɗi ta, sai ka haƙura tunda kai sunan ka me, bawan Allah. In ko kace a'a ta nan nake, to ka zama ba bawa ba yanzu, kai ka kai tawaye, kuma za ka gamu da Ubangijinka, za ka ji a jikinka in baka yi abin da Ubangijinka yake so ba. Saboda haka shine malam yake so ya gaya mana, kai a matsayinka na bawa ka gane akwai ma'auni na komai. Na yadda zuciyarka tana cike da sha'awa sha'awa, kana son kaza, kana son kaza, kana babu iyaka. To amma duk abin da kake so dora a ma'auni, Allah ya yarda da hakan, Allah yana so yadda kake so din, eh Allah ya yarda, to shikenan. To kuma ta yaya za a kai ga abin da ake so? Sai ka ce to ta yaya Allah ya ce in kai gare shi, kuma sai ka bi ta hanyar da Allah yake so. To wannan ka zama bawan Allah na gaske. To za mu tsaya anan insha Allah ta'ala. Darasi na gaba sai mu ci gaba da babi na shida inda malam ya ce yayi wannan bayani. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, ya ba mu ikon yi masa da'a da biyayya, ya fi mana kurakuranmu da kasawarmu. Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Wannan damuna da muka shiga Allah ya sanya mata albarka. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya sanya mana albarka cikin kasuwanninmu, cikin sana'o'inmu. Ƴan uwanmu da ba su lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana su. Duk abin da muke tsoro Allah ya tsare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.